صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى الذي فقه في الدين من اصطفى من الأنام وهدى من ابتلى لفهم ما شرع من الآكام. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته وصفاته وأفعاله. أشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi masu sauraron mu wannan majalisi mai ɗumbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ba ku manta ba har yanzu dai muna nan a cikin littafin mai suna Sumardani Sharhi Risala, wanda Imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaidin Alkirawani ya rubuta. Inda idan ba ku manta ba dai har yanzu muna nan a gabatarwa akan wannan littafi kafin malam ya shiga kan babi na farko. To idan ba ku manta ba mun ji cewa da malam ya ce cewa wannan yara, malam ya ce kad masattu laka, haƙiƙa na amsa maka ya kai Abama tuna, tuna sina ɗan kawo maka bayan tafi uhum bayan tafi una abin da wannan yara za su amfana da shi insha Allah in Allah ya so. Muka ji kuma fa'ida ta wannan insha Allah tana da amfani, ka dinga cewa insha Allah, insha Allah a kowane al'amuranka, sai ga Allah ya tabbatar da wannan al'amari. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne wala taqulanna li shay'in inni fa'il zalika gada illa an yasha Allah. To kakkace wai za ka aikata abu ko gobe ko ma wani lokaci, kakkace wai za ka aikata sai ka aikata, ka ce insha Allah, sai Allah ya so abu zai. To sai ka dinga cewa kai za ka yi, ai sai Allah ya so ka yi shi. To ka gani ga ta insha Allah, Allah zai tabbatar da wannan aiki. Muka cewa kuma kana nuna cewa kai za ka iya, to ai shi kenan. Kaga sai ka goma ba za ka yi wannan abu ba zai tabbata ba, ko kaga kama ka san shi. In ka ce insha Allah shi kenan. Kuma bayan haka muka ji malam ce insha Allah bi hifzihi za su kiyaye wannan littafi in ji malam. Kuma wai shirfuna su zo su ɗaukaka bi ilmihi da sanin wannan littafi. Malam kuma ya ci gaba da cewa wai su adu ne bi itiqadi su kuma azurta, sannan kuma da ƙulla shi wannan littafi su ƙulla shi a zuciyarsu wal amalu bihi da aiki da shi. Cewa abin da kake aikatawa da shi ka ƙulla kuma ka zo kana aikatawa wannan abu shi ake so. Domin cewa kamar yadda muka ji hadisi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya kullaha batilun illa ma kana minha ilman, wal ilmu kullaha batilun illa ma kana minhu ilman amalan, wal amalu kulluhu batilun illa ma kana minhu khalisan, wal mukhlisuna ala khatarin azim. Ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdal ibada al-fiqh wa afdal ad-din al-wara'u. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai dukkanin duniya dukkanta barna ce ita duniya, sai abin da ya zama a cikinta akwai ilimi shine kaɗai ba ɓarna ba. Shi ma ilimin ya kasance ɓarna ne shi ma ɗin, in dai za ka koye shi, in dai ba ka aiki da shi to ɓarna ne. Ka koye shi ne ka aiki da shi, in ka koya ba ka aiki da shi to ɓarna ne. Ka koya ka dinga aiki da shi. Shi ma aiki da shi Ya kasance barna ne. Illa kana minhu khalisan, sai ya kasance kana da ƙulla aniyanka dan wa kake, dan Allah kake wa dan kawo kaga aniyanka ita ma dan ita in kai niyya to ita ma wannan tsarkakiya ce, to aikin da ka yi ba aibi. Shi ma tsarkake niyyar da mutum zai yi shi ma ɗin ɓataccen abu ne ya kasance, domin kai in ka tsarkake niyyanka dan Allah kake to kana haɗari mai girma. Mutane masu da muke da jahilai za su dinga faɗin a ai ba dan Allah kake ba, idan a baka kuɗi ne, ko sun ga cewa a ba dan Allah kake ba, dan a ce ka iya karatu ne suka gani. To wanda tsarkake niyya shi ma ɗin dai yana cikin haɗari mai girma, haka zai haƙuri da irin waɗannan mutane. Ji yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abdal ibadat al-fiqh, mafificin ibada shine ilimin fiqh. Wa abdal din, mafificin addini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alwara shine tsantseni, ka daina ɗaukan wani abunsa, ka tsaya akan naka wanda Allah ya baka, ka in ka wannan shikenan ba wani aibi a tattare da kai, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ci gaba da ce mana waƙad ja'a, haƙiƙa hadisi ya zo an yi Umaru bisalati, wa'annan yara ɗan ƙananu an hadisi ya zo cewa a dinga umurtansu da sallah sab isinina, tun suna shekara 7, a dinga umurtansu da sallah suna shekara 7. Wai jigabu anha, a ɗan dinga ɗan dukansu gabarinta in sun bar sallah duke su la'ashir sinina, da ashari in sun kai shekara 10, in suka isa 10 ba sa yi da shi ma a duke su. Na ce a duke su lokacin da suka kai shekara 7. Wal ashirin su ma in sun kai shekara 10 in suka ƙi shi ma a duke su. Wani fariƙo, wa'annan yara a raba su fil madaji bainahum a tsakaninsu, a raba wa'annan yara tsakaninsu a gurin kwana. Inda ba sa rabuwa tsakaninsu za su kwana, to yanzu a canza musu gurin kwana, ɗakin maza daban, ɗakin mata daban, canza wannan gurin kwana. In ji malam ya zo a raba su a gurin kwana, fil madaji a gurin kwanansu. Haka zalika, haka ne yambagi ya kamata an yi alamu wannan yara su masu san ma faradallahu la ibad. Hakan ne zai sa wa'annan yara su san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fardanta zuwa ga bayinsa. Aikin bayi daban, sun san aikin bayi. Min ƙaulin daga zance su ma a san da wannan yara abin da Allah ya faranta ma bayi, kuma a sanar da wannan yara yadda za su dinga zancen su, maganar su. Ai har magana sai an sanar da mutum yadda zai fitar da shi, ba zai dinga faɗan shi ba ne kawai yankan ba, ko ga yayan shi, yayanka wanda yake sama da kai ba ka dinga faɗa mishi kawai magana yadda ka ga dama ba. A koya ma ƙani yadda zai dinga ma yayan shi magana, ba kawai zai dinga mishi ba. Shi ma ƙani, shi ma yayan da zai dinga mishi ba zai ga shi babba sai dinga ce kai kaza kai kaza, a'a, shi ma a koya mu kowa yanda na ƙaunin daga zance a faɗa mu kowa yanda zai dinga zancen shi, shi ga yayan shi ƙarami za a faɗa mishi zai zance ga yayan shi, shi kuma yaya ga zai ga ƙanshi. Daga zance ne a koya musu yadda za su yi mu'amala da aiki, aikin ma da za su yi shi ma a sanar da su za su aikata shi, ko dai za su dinga aikata shi ne ko yadda suka ga dama. Shi ma aikin sai an koyar da su yadda za su yi wannan aiki ƙabla bulugin. Ba fa sai sun balaga wani za a koyar da su ba, a'a, wane maka bayani ce, amma fa ƙabla bulugin, kafin su balaga za a koyar da su, a san da su abin da Allah ya farlanta musu ga bayansa, kuma a sanar da su faɗan da za su yi, irin magana da za su yi, da kuma irin aikin da za su yi tun kafin su balaga. Mai malam qabla bulugin, kafin balagansu. Yati alaihim albulugu wa qad tamakkana zalika min qulubihim.
Cewa kafin balaga ta zo musu, kaga ka su girma har balaga ta zo musu, su kuma ai sun ma saba da wannan aiki, ta tabbata wannan aiki a zuciyarsu. Wasu kanat ilai an fi son rayukansu ta natsa to na abin take. Wa an sabbi ma yi amalu nabi, kuma sun saba da abin da suke aikata. Kaga shi kenan ya tabbata a zuciyarsu, kuma sun kasance sun amince da aikin da suke. Wannan aiki sun ga sun saba da aikata shi suna ma ƙanana. To kaga shi kenan balaga za ta zo musu tun yaushe ma sun iya. Kaga shi kenan ba wahala. Malamin cewa anisat bima ya malu da bihi jawarihuhum, kuma sun saba da abin da gaɓoɓinsu take aikata. Sun gama sawa da abin da gaɓoɓin suke, sun san yadda za su ɗaga hannu in za su yi sallah, za su ɗaga shi ne a can ba ko daidai kunnen su ne ko daidai ɗinsu, duk gaɓoɓinsu duk sun saba da wannan. Malam ya ce to wa qad faradallahu subhanahu wa ta'ala lil qalbi amalan. Malam ya ce haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta ma zuciya aiki. To shin ita zuciya to wani aiki ko Allah ya farlanta mata? Za ta dinga aiki ne irin na bai ne ko na wani irin aiki? Wani ya faɗa mana. To ai aikin ta minal itiqadat, kulle kulle ne ita. An ta shi da ba mota da gaskiya sai Allah, ta kulla ta sa ranta ta yadda ba mota da gaskiya sai Allah. An ce mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ta kulla shi a rai. Mene zuciya kulle kulla ta dinga, ta kulla wannan, ta kulla wancan, ta kulla wannan, kulla ko ita ta dinga ita zuciya aikin ta kenan. Wa ala juwarihi zahirata, su kuma gabobi aikin su zahiratan a bayyane yake. Ba za su dinga cewa ne a ce mutum ya sallah sai ce a ya ƙurgita a ran shi cewa sallah dole ce, a gabobi za ka yi a bayyane za a ga yadda kake, wa za ka ce a akan ma ka kulla shi a kai sallah dole ne. A aikatawa za ka yi da gaɓoɓin ka shi wannan inda abubuwa ne na bayyane na gaɓoɓi ne ita a bayyane aikin ta bayan ta ɓoye. Wani ce su a bayyane ne amalan aiki min ɗa'atin daga biyayya, aikinta za ta dinga biyayya ita kuma an ji mata biyayya ta yi da a zahirance. Wani ce to wasu ufassilu laka, wani ce da sannu kai ya kai mai neman ilimi mai karanta wani littafi da kai ya aba ma tuna a tunasi. Wani ce da sannu zan rarrabe maka ma sharaɗatu laka abin da na sharɗanta gare ka, wancan abin da na sharɗanta maka to da sun zan rarrabe maka shi. Zikirahu abin da na kasance na sharɗanta gare ka ambatansa na ce zan ambatan maka shi, kuma duk abin da zan ambatan maka shi zan ambato maka shi ne a baban baban babi babi, ba zan ruɗar da kai ba ne. Ka in ce zan kawo wannan, zan kawo wannan, zan kawo wannan, kuma ka zo ka buɗe kaga an fara bayanin sallah sai a ce to me ba da zakka shi ko kaza ka mutum zai buɗe ya ce ko dai an zo babun zakka ne kuma a gaba ya ƙara an fara magana azumi. To kaza malam ce zaga maka shi babi babi, babun fi kaza, babun fi siyamu ne kaza ne, in zaka nemi kai abu babun kaza zaka, in azumi ne babun kaza, in kaza ne kaza, duk da zai maka shi babi babi dan ya ruba min fahimi muta'allimi. Malam ya faɗa dan yayi saurin mutum wanda ke neman fahimtar wanda ya tafi zai saurin fahimtar ta, amma in ko ba a rabe shi bayi bayi ba zai saurin fahimta. Mai neman ilimi ne ba ya sani ba, yana neman ilimi ne yanzu, to kuma ya zo ya ga an cuɗa abin. To ayan malam ya ce zai rabe maka shi babi babi dan yayi ya saurin shiga zuwa ga mai fahimtar wanda ya tafi ya fahimce ta cikin sauri ba wahala. Ba sai ta wani bincike bincike ba ka an ce kaza yanzu an ce kaza ya ruɗe kuma shi sauƙi insha Allah daga fahimtar mai neman ilimin wanda ya tafi insha Allah ta'ala. Yanci amma fa in Allah ya so. To kaga shi ma malam ya ce in Allah ya so bai faɗi cewa ai shi dole dole, sai ce insha Allah in Allah ya so. Wa iyyahu mag Allah ne nastakhiru muke ba Allah zaɓi.
Malam shi ma sai ba Allah zaɓi kawai. Allah yake iya ya ba Allah zaɓi. Domin cewa duk wanda yake ba Allah zaɓi to ai shi kenan. Ba wani abu wanda wai zai ga abin na ya gagare shi. In dai kana ba Allah zaɓi cewa kai kawai Allah ne ka ba zaɓi, in ka ji kana so to Allah ya maka, to ka ba Allah zaɓi kawai. Domin hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Anas, idza hamamta bi amrin fastakir rabbaka fi sab'a marat summa anzur ila qalbik fa inna khayra fi. Manzon Allah ce, ya kai Anas, in dai ka himmatu akan aikata wani al'amari, ka shirya, ka ce za ka yi kaza, ka faɗa ma wani, ka faɗa ma wani, ka ma himma kawai ka aikata wani abu, to sai ka ba Allah zaɓi, kai istara, ka ba Allah zaɓi a cikin wannan al'amari, to sai ka ga zuciyanka bayan ka gama wani istara, sai a ƙarshe ka ga zuciyanka tana son wannan aiki, to akwai alkhairi a cikinsa. Amma bayan ka gama tsaf, kai wani ma sai ka ji ka gaskiya kai da ma ka ba wannan aikin, gaskiya a ganin ka kamar ba da ba, Allah bai zaɓa maka ka yi shi ba. In ka ji kana so, to Allah ya zaɓa maka shi ne ka yi shi. To yanzu Allah ya ce, ya Anas, in dai kana himman ka aikata wani al'amari muhimmanci, to ka ba Allah zaɓi a cikin wannan aiki naka. To domin Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar da wannan al'amari. In ka ji kana son shi, to so bakwai za ka istara. In ka ji kana so, to Allah ya zaɓa maka shi. In kuma ka ji baka so wani al'amari, to Allah bai zaɓa maka shi ba ne. Kuma ya ƙara zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma khaba man istakhara wala nadima man istashara. Cewa duk wanda yake istihara, yake ba Allah zaɓi a dukkanin kowane al'amarin shi, Allah yake ba zaɓi, Allah yake ba zaɓi, to na mutum ba zai taɓa taɓewa ba. Kuma wala nadima man istashara. Allah ce duk wanda yake neman shawara a gurin mutane, ya ce wani ya kake ganin kaza, in yi kaza ne ko in kaza, yana neman shawarar mutane, to ba zai taɓa dama ba, cika ni ya ma wani ba zai taɓa wannan dama ba in dai yana neman shawara. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga mutumin nan zai taɓa taɓewa ba. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa, min sa'adati ibn adam istikaratuhu Allah ta'ala wa min shiqawati ibn adam tarkul istikhara. Cewa daga cikin arzikin ɗan adam shine istihara da ba Allah zaɓi, yana da cikin arzikin ɗan adam. Amma ko daga cikin rashin arzikin ɗan adam shine barin istihara, yana cikin talaucin ɗan adam, rashin arzikin ɗan adam, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ji malam ya ce ya wani bayani ya faɗa cewa istihara ya ba Allah zaɓi. Mun dai ji takaitacce a bayan wannan istihara, manzon Allah an kawo hadisi, manzon Allah ya ce ma ana sai dinga istihara, dinga istihara. To mun dai ji takaitacce a ciki. To wai shin ya kaifiyatul istihara ne yake, yadda ake yin ta? To kaifiyatul istihara da yadda ake yin ta ya zo a cikin hadisi cewa manzon Allah kamar yadda ya zo cewa yadda za ka yi wannan istihara shine da farko za ka yi raka'a biyu ne. Wannan raka'o'i biyu za ka yi su ne nafila raka'a biyu, nafila raka'a biyu za ka yi. Raka'a ta farko za ka karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a kuma ta biyu za ka karanta Fatiha da qul huwallahu ahad. Bayan ka yi sallame su duka, sai ka ɗaga hannun ka roƙi Allah, ka ce, Allahumma inni astahiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lam annahu sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu wa qaddirni al-khayra haythu kana thumma raddini bihi. In ka ba Allah zaɓi so bakwai, kai wannan istihara, Ka shafa shi ke. In ka ji kana son abin, Allah ya zaɓa wannan aiki. In ka ji baka so su, Allah bai zaɓa maka wannan aiki. To siffa da istara kenan. Malam shi ma ba Allah zaɓi ne. Malam ya ce kuma wa bihi nasta'in, ga Allah muke neman taimako. Malam ya ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Malam ya ce ba ƙarfi ba tsini sai ga Allah Maɗaukaki mai girma. Wannan kirari da kake ma Allah, in ka yi shi, Allah zai tsare ka daga cututtuka masu yawa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aksau min qawli la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim fa innaha tadfa'u 99 da'an adnaha alham. Manzon Allah ce ku dinga yawan ta faɗin la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Domin ita yawan la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ta kasance tana toshe ƙofa ƙofa na cuta 99, ƙofofi 99 na cuta. Duk in kana kan la ta toshe maka su, yi ma'ana cewa 100 ba ɗaya na cututtuka duk in za su tunkaro ka, la haula in kana kan ta tattoshe wannan ƙofa na cuta za su zo maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce adnaha alham, ƙarami ma daga cikin wannan cututtuka, daga cikin ƙarami wanda la haula ta toshe maka shine alham, baƙin ciki. Kana baƙin ciki ne, hawan jini, hawan jini, baƙin ciki ya kai ya kai. To in kana kan ta la haula, to za ka ga wannan baƙin cikin ya yi sanyi, baka jin baƙin cikin nan. Domin za ga wasu an ƙaramin abu haka, ko kuɗi mutum ya rasa, in 10,000 zai fara nadama, yana yanzu shi ke na ya rasa kuɗinsa, shi ke na ya rasa kuɗinsa, ta nadama, yana kuka a ƙarƙi, kawai hawan jini sai ya ɗauke shi har ya kai ga inda zai tari, ka gama jini ya fito. To kaga jini ya hau, ya yi hawan jini ne. To kaga amma tun kafin lokacin nan, lokacin da ma tun kafin ya zo maka, tun kafin ma kai ka san za ka yi shi, ma da ikon Allah kai da kai ka dinga karanta la haula wala quwwata, har ƙila ka tsufa ma bai taɓa zuwa maka ba, har ka mutu ba zai ba, hawan jini ba zai taɓa zuwa maka in dai kana yawan cewa la haula. In ma ya tunkaro ka, kana karanta, kana kwanta, zai koma ya ƙasa. Allah ce ka dinga karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To in kana yawan karanta shi, shikenan, nan damuwa naka za ta ƙasa. To haka ma maƙiyanka kuma saranka, in suna maka ƙiyayya saboda abin da kake, su maka dan karanta musu la haula. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asarrahu al-adu wa lam yajid ma yukhawwiluhu falyaqul la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Cewa wanda abokin gaban shi ya kasance zai ke so ya cutar da shi, shi ba tare da ya sani ba, yana ɗan ɓoɓɓoyewa yana so ya cutar da shi. A to abin da zai mishi in bai san mafita ba, dinga ce mishi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To wannan zai mutu ne da baƙin cikin shi, ba zai taɓa tsoratar da kai ba, ko ya wulaƙantar da kai ba, ko ya cutar da kai ba. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dinga yawaita la haula ba, maƙiyin ka ƙarshe ka zai mutu da baƙin cikin shi, abin da yake so ba zai samu ba. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutum idan karanta wannan. To shi ma malam ya ce ba ƙarfi ba tsimi sai ga Allah Maɗaukaki mai girma. To malam a nan ne, daga nan ne malam zai fara mana da babi na farko. Malam haka ke ce wa sallallahu, Allah ya daɗin tsira ala sayyidina Muhammad, ga shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, nabihi, annabin Allah ne manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya salati wa alihi da alayansa, wa sahbihi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sallama tasliman kasira. Allah ya ƙara aminci da yawa mai yawa bisa ga alayen manzon Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji malam. To nan ne za mu zo gaba, za mu ji daga farkon babi na farko wanda malam ya fara da shi.
A nan za mu dakata ta da ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya kama da fahimta da ganewa. Allah ya saka mu iya da alkhairi. Allah ya saka malaman da alkhairi. Allah ba mu lafiya. Allah ya sunar ƙasar mu lafiya. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad ya.